Kuma saboda wannan ibada mai girma da kiyayewa tsarinta, Musulunci ya sanya wa limami da mamu haƙoƙi da kuma iyakokin da inda kowa zai tsaya. Baya halatta shi limami ya tsallake iyakarsa, baya halatta su ma mamu su tsallake iyakarsu. Ba don komai ba, don ya zamo an yi ibada, an yi sallah a irin tsarin da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yake so kuma ya yarda da shi. Bayan Allah, lallai limami yana da haƙƙi mai girma a masallaci. Daga cikin mafi girman haƙƙin limami a masallaci shine bin sa, yi masa biyayya a gurin ayyuka na sallah ba tare da an riga shi ba, ko kuma in yayi a zauna a yi jinkiri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, an sanya limami ne dan ai koyi da shi. Fa idza kabbara, idan ya kabbara, fa kabbiru, kuma ku kabbara, wala tukabbiru hatta yukabbira, kada ku kabbara sai bayan yayi kabbara. Wa idza raka'a farka'u, idan limami ya ruku'i ku ruku'i, wala tarka'u hatta yarka'a, kada ku yi ruku'i har sai shi limami yayi ruku'i. Dan haka bibiya ko bin liman wanda yake da inganci shine ya zamo duka wani aiki da mamu zai yi a sallah yana bin limamin ne mubasharatan da limami yayi yayi. Shari'ar Musulunci ta yi jan kunne akan riga liman. An yi jan kunne mai tsanani har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana jin tsoron wanda yake ɗaga kansa kafin liman kansa ya juye ya koma kan jaki. Amma yakhsha ahadukum, ɗayan ku baya jin tsoro, idza rafa'a ra'sahu qabla al-imam, in ya ɗaga kansa kafin limami, an yaj'alu Allahu ra'sahu ra'sa himar, Ubangiji subhanahu wata'ala ya juyar da kansa ya zamo kan limami, ya zamo kan jaki, wanda yake riga liman dagowa a cikin sallah. Salawatullahi wa salamu alaihi. Wannan yana nuna mana munin wannan aiki. Na haka masu bin limami sun kasu kaso uku. Wanda yake riga liman, wan liman kenan, wannan ba daidai ba ne ba. Sai wanda yake daidaitawa da limami su tashi tare su miƙe tare, shi ma wannan ba daidai yake ba. Sai wanda yake jinkiri, in liman ya ɗago shi sai ya tsaya sai ya casa addu'a. Wato in liman ya ɗago daga sujjada shi yana can yana addu'o'i ba zai ɗago ba, shi ma wannan ba daidai ba ne ba. Na haka in liman ya yi sujjada ka bi shi, in liman ya ɗago ka ɗago, wannan shine abin da yake daidai. Yana yi kai ma ka bi bayansa mubasharatan, da riga liman da yin daidai tare da limami da kuma a'a jinkiri bayan limami ya ɗago, duka wannan ya saba wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin haƙƙoƙin limami shine Allah yuftata alaihi fi masjidihi, wato kada a wuce masa gaba a masallacinsa. Na haka wani ba zai zo masallacinsa ba ya wuce gaba bayan akwai limami a masallacin sai da izininsa. Wani ba zai tada sallah ba, wani ba zai kira sallah ba sai da izininsa, domin limami shine wanda yake da sultani, shine yake da iko a cikin masallaci. Don masallacin da yake da limami ratibi baya halatta komin iliminka, komin iliminka ka zo ka wuce gaba, komin karatun da kake da shi, ko da limamin wannan masallacin almajirinka ne, ɗalibinka ne, ko ɗanka ne, to bai kamata ka zo masallaci ka wuce gaba sai ka jira limamin wannan masallacin ya zo. Hasali ma abin da shari'ar Musulunci ta nuna mana cewa limami jiransa ake yi a masallaci. Muka koma cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu ga a hadisan da suke ba mu labarin lokacin sallah, za ku ga wani lokacin manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi yana jinkirta sallah har sai sahabbai ma sun fara yin gingadi, sannan manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi ya fito a zuwa yi sallah. Ashe ana jiran limami. Amma mu ba haka ba ne a masallatanmu. Idan an duba an ce a sallah ƙarfe 1 ce daidai, to da ƙarfe 1 ta yi an fara kunkuni, an fara bumbini, an fara kaza, an fara kaza. Ko irin yan mintuna ma da ake rubutawa a masallaci a ce jiran limami minti 3, sai a ga limami kamar bai kai matsayin da za a yi masa wannan jiran ba. Na haka ba a wucewa gaba a shari'ar Musulunci A masallacin da yake da limami ratibi, ko mun kankantar wannan masallacin, sai an jira limamin wannan masallacin ya zo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a wujen mutum sallah a gurin da yake da iko sai da izininsa. Baya halatta ka zo ka wuce gaba ka ja mutum sallah. Idan a gidansa ne, shine mai gidan, sai in shi ya ce akarmakallahu, wuce ka ja mana sallah, amma shi yake da haƙƙin ya limanci a gidansa. Idan limami ne a masallacinsa, shi ne yake da haƙƙin ya limanci a masallacinsa, idan ba shi ne ya gabatar da wani ya yi ja sallah ko ya limanci a masallacinsa ba. Wala yaq'udu fi baitihi ala takrimatihi illa bi idnihi. Wani kuma ba zai zo ya zauna a gidan mutum kawai ya zo gidanka ya zabi inda yake so ya zauna ba tare da izininka ba. Shi ma wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Yan uwa musulmi, kamar yadda limami yake da haƙoƙi da ya wajaba a kare masa, to shi ma limami yana da wajibai da iyakoki da baya halatta limami ya tsallaka su. Daga cikin haddin limami akwai sauƙaƙa wa mamu tare da cikawa, ya zamo ba a tsananta ba, sannan an cika abin da ake so a cikin sallar. An cika ruku'inta, an cika sujjadarta, an cika zaman tahiyyarta, an cika zama, an cika karatunta daidai gwargwado. Kar ya tsawaita wa mutane irin tsawaitawar da za ta yi tsanani a gare su, domin a cikin mutanen akwai mai rauni, akwai mara lafiya, akwai wanda yake da wata buƙata wadda yake so ya je yayi. Hadisi ya zo daga Abu Hurairah, Allah ƙara masa yadda, manzon Allah sallallahu yake cewa idza salla ahadukum bin nas, idan ɗayan ku zai ja mutane sallah, to falyukhaffif, ya sauƙaƙa wa mutane, fa inna fihim ad-da'ifa, a cikin sa akwai mai rauni, was-saqima, akwai mara lafiya, wal kabira, akwai mai shekaru. Wa idza salla ahadukum li nafsihi falyutawwil ma sha. Idan kai ne zaka yi sallah kai kaɗai, sai ka tsawaita yadda kake so. Zaka yi qiyamul laili, a'a, kai ne zaka yi sallar la'asar ɗinka, azhar ɗinka kai kaɗai a gida, to sai ka tsawaita yadda kake so ka tsawaita. Wannan tsakaninka ne da Ubangijinka. Amma matuƙar kana jan mutane sallah, to ka takaita musu, ka sauƙaƙa musu, ka duba abin da ya kamata, ka yi amfani da fiƙihu. Wata rana manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi ya yi fushi ga ɗaya daga cikin sahabbansa lokacin da yake jin sallah, yake tsawaita wa mutane sallah, har wani daga cikin mamu ya fushi ya koma baya je ya sallarsa. Bayan ya yi sallah aka ta kunkuni, wani fa ya sallame? Aka ce to ko mana ko ya zama munafiki ko kaza ko kaza ko kaza. Sai ya zo ya kawo manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi ƙara. Manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi ya hau munbari ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna fikum munaffarina, a cikin ku akwai masu koran mutane a masallaci. Faman salla bin nasi, wanda zai yi mutane sallah, falyujiz, to ya takaita. Limami ya zamo yana da fiqihu a lokacin inda ya kamata a tsawaita kaɗan a tsawaita kaɗan, inda ya kamata a takaita kaɗan a takaita kaɗan. Misali, kai ne limami a masallaci ratibi, an tada sallah da ɗan sauran lokaci kaɗan, saura minti 2, an saba ana yin sallah ƙarfe 1, sai wani dalili sai yasa aka tada sallah 1 saura minti 2. To ya kamata ka cika wannan minti 2n a cikin sallah yadda sauran mamunka za su same ka a cikin me, yadda sauran mamunka za su same ka a cikin sallah. Ka shigo masallaci dab da sallar magariba, lokacin sallar magariba ta yi, ka saba kai limami masallacin ka yana cika, sai ka ga mutane huɗu ne a gaba, kuma gashi lokacin sallah ya yi, an matsa ta da sallah. Kana iya ta da sallah ka ɗan ja yar sura mai ɗan tsayi yadda mamunka za su samu su yi alwala. Ka shigo masallaci ana cikin tsananin zafi, an ɗauke wuta, sallar isha, dan me zaka tsawaita wa mutane? Ka takaita wa mutane. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alaihi yayi sallar asuba da inna a'tainaka al-kautsar. Aka ce ya rasulullahi, ka takaita. Sai ya ce wata mata na ji ɗanta yana yin kuka a can baya, shine nake so in sallama ɗan nan ya tafi gurin uwarsa. To kaga limami ya zamo yana da fiqihu a cikin sallah, ya dinga takaitawa mutane, ya duba yanayin da ya dace da mutane wanda ba za a takura ba, domin duk inda aka je aka dawo maslaha ce ta al'umma ake dubawa, kuma maslahan nan ce ta haɗa mutane gaba ɗaya. Daga cikin haddi na limami, ya dinga bibiyar sahu, ya umarci mutane da daidaita sahun nan, wata rasiha, ya duba ya gani cewa a'a, an daidaita, na gaba sun gyara. Manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi ya kasance yana bin kafaɗu, yana daidaita wa mutane sahu, yana cewa istawu, ku daidaita, Wala takhtalifu, kada ku saba, fatakhtalifa qulubukum, sai zukatanku sai su sassaba. Wajibi ne limami yayi mura'a na maslahohi na mutane. Bayan Allah, mu sani cewa mamu suna da haƙoƙi akan limamu, suna da haƙoƙi akan limami da ya wajaba limami ya kula da su, ya tsaya a kansu. Daga cikin haƙƙin mamu akan limami shine an yar al salih al'am, ya duba maslahar mutane, ya duba ya gani wanne hali mutane suke ciki, wanne hali mutane suke ciki. Misali, kwanakin bayanan wani masallaci a can guraren mu, sai da aka nema a yi doke-doke ranar Arafa ɗin nan. Mutane sun gama azumin Arafa, to limamin masallacin ya irin sun ce to ranar Arafa mu yi sauka, sai zamo an yi sauka. Da aka zo a yi saukan nan dab da sallan magariba, lokacin sallan magariba ya yi saura rabin izu. Shikenan za a shiga sallah, sai liman ya ce to bari kawai a sallan magariba ya ƙara sa wa mutane mai wani rabin izu. Na kawai liman yana wucewa yana yin sallah, sai ya fara wadduha. Wadduha ya gama wadduha, ya ɗan yi shiru, mutane suna jira a ruku'i, suka ji liman ya ɗauki mai aya ta gaba. Nan ma ya kai ta, aka ɗan yi shiru, aka ji liman ya ɗauki aya ta gaba. Kuma ga karatun mai cin rai, tunda misali kowace ƙarshen sura ana sa rai mai ana sa rai cewa limami zai yi ruku'i. Kuma limami in ya kai aya in ƙarshen sura, sai aji liman ya canja giya. Kuma gashi mutane sun yi azumin Arafa, suna Allah Allah su yi sallah masallaci, a koma gida a yi me, a koma gida a yi buɗe baki. Mafi yawan mutanen masallacin suna yin azumi, wallahi liman bai ruku'i ba sai dai kai nasi. Ana yin sallah da kyar aka riƙe wani ce wallahi sai yau limamin duka. To kaga wannan bai duba maslahar mutane ba. Na haka abin da ya kamata shine limami ya duba maslahar mutane. So da yawa ana samun matsala a masallatai har gurin haɗa sallah. Za ka ga wani limamin shi dan a haɗa ne kullum, wani limamin kuma dan araba ne kullum. Akwai wanda shi baya haɗa sallah sai an kai ruwa rana. Akwai wanda kuma shi kuma kullum haɗawa zai, ko aka dan samu ruwa, ko da azahar aka yi ruwa in ba sa ba sai ya me, ko da azahar aka yi rana aka yi ruwa in ba sa ba ya zo sai ya haɗa muku sallah. To haka a nan shi ma abin da ya kamata limami sai ya mura'ati na maslahar mutane a masallaci. Ya tabbata a cikin littafan fiqihu ana haɗa sallah saboda hadari, ana haɗa sallah saboda ruwa, ana haɗa sallah saboda tabo. Duk wannan dalilan suna cikin dalilan da yasa ake haɗa sallah saboda su. To kuma ya zo a cikin hadisi cewa wata rana an ma haɗa sallah nan babu komai. Hadisi ya zo a cikin Sahihu Muslim daga Abdullahi dan Abbas cewa wata rana manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi ya haɗa sallah a zahar da la'asar, wata rana kuma ya haɗa magariba zuwa isha a Madina, babu komai, babu yaƙi, babu ruwa, kawai ya haɗa sallah. A hadisin Waki' sai aka tambaye shi aka ce me yasa ya haka? Sai ya ce kai la yuhrija ummatahu, wato ya yi haka ne don kar ya sa wani daga cikin al'ummarsa a cikin damuwa. To kaga idan ana haɗa sallah saboda waɗancan dalilan, sannan kuma babu dalili ma an haɗa sallah dan in akwai wata damuwa a haɗa wa mutane sallah. Sau da yawa idan muka je taro na malamai, samina na wani abu, ko zai zamo za a yi zaman samina kuma ana so a zauna tun bayan sallar magariba har 10n dare za a tashi, akan haɗa sallar magariba da ake haɗa sallar magariba da kuma za ga taro ne na malamai na ƙasa wanda duk masana aka tara. An yi sallar magariba kawai sai a tashi haɗa da isha, saboda za a zauna a ci gaba da wani taro. Shi yasa da yawa daga cikin malamai suke cewa ya halatta a haɗa sallah saboda wata haja, wata buƙata, amma kar ya zamo kullun ɗabi'ar shine me, kullun ɗabi'ar shine haɗa sallah. To haka in ya zamo haka, to kai dan me limami zaka tsaya kana fafatawa da mutane? Idan maslahar mutanen masallacin shine a haɗa sallah, a haɗa mana. Idan maslahar mutanen masallacin shine a raba sallah, a raba mana. Misali, akwai karatu a masallaci, mutane da yawa suna so in an yi sallah a zauna a yi wannan karatun, sai a yi sallah, sai a haɗa sallah, sai a bari a zauna a yi karatu, sannan me, a yi sallah isha, sai a haɗa, sai zama misali a ce ana karatu a masallaci kuma mutane suna son karatun, an yi sallan magariba, maslahar mutane shine kar a haɗa sallah, naka sai a zauna a masallaci a yi karatu magariba zuwa isha, sai a haɗa sallah. Idan ya zamo gari ya yi sanyi, maslahar mutane shine a haɗa sallah, sai limami duba maslahar mutane sai ya haɗa musu me, sai ya haɗa musu sallah. Amma ka yi sallah da mutane a masallaci, ka sallame, mamun ka rabi sun tafi wani masallacin sun ji haɗa sallah isha, kaga ai limami baka yi wa mutane abin da ya kamata ba. Naka limami ya yi mura'ati, kai limami kai ke da ikon haɗa sallah a masallacinka ko kar a haɗa, dan kai ne shugaba. To.
To kai a matsayinka na shugaba sai ka duba menene maslaha al'umma tun daga abin da nassoshi na shari'a suka bayar. Dan haka wajibi ne limami, daga cikin haƙoƙin mamu, limami ya duba maslaha ta mamunsa. Su kuma mamu a masallaci su ma suna da iyakarsu. Iyakarsu shine su lazumci ladabi na shari'a. Kar mutum ya ɗaga sauti a masallaci da karatu. Wani ana gama sallah da an sallame masa buki ya kaji ca ya mamaye karatun kowa, sai dai ka bi fatiyarsa. To ba daidai ba ne ba. Ko ɗaga sallah da zikiri ta yadda zai damu wanda suke kusa da shi, duk wannan yana cikin ladubban da shi ma mamu wajibi ne ya tsaya a kansu a masallaci. Daga cikin ladubban mamu a masallaci shine idan zai yi wa limami gyara, to yi wa limami gyara cikin ladabi na shari'a, ba gatse gatse ba. Limami ba yaronka ba ne, ba yaronka ba ne, ba aikinka yake ba, ba leburan gidanku ba ne, ba ƙarƙashin ka yake ba. Dan kana da kuɗi ko dan kana da iko ko kai ne babban alhaji a unguwa, limami ba yaronka ba ne. Na haka ba za ka tashi ka dinga daka wa limami tsawa a cikin masallaci ba. Idan limami ya yi kuskure, to a gyara wa limami kuskurensa da ladabin da shari'a ta zo da shi. In limami gyara ya a karatu, a gyara masa billatihi ahsan. Ba kowanne gyara ba ne ake wa limami a cikin sallah. Idan limami ya tsallake aya ma ba a gyara mai a cikin sallah. Allah ya ce faqra'u ma tayassara min alquran. To idan liman ya tsallake aya bai karanta ma tayassara ba. Inda ake yi wa limami gyara a sallah gurare uku ne. Guri na farko, idan limami ya canza ma'ana. Qul ya ayyuhal kafiruna, liman ya ce qul ya ayyuhal mu'minuna, sai a ce mai kafiruna, saboda ma'anar ta me? Ma'ana ta canza. Guri na biyu, idan limami ya kakare ya nemi a buɗa masa, limami ya yi shiru, ya ja, ya ja, ya ja, ya tsaya ya yi shiru, alamar me? Yana neman buɗi, sai a jefa masa. Waɗannan guraren su ne ake yi wa limami gyara, ko limami ya nemi buɗi, ko limami ya canza me, ko limami ya canza ma'ana. Bayan waɗannan guraren, dan limami ya tsallake aya ma completely, ai cewa aka yi faqra'u ma tayassara min alquran, kowa ya shiru. Dan yau wata kalma da bata canza ma'ana ba, ba za a gyarawa limami a cikin sallah ba. Wallahu ta'ala a'lam. Manzon Allah sallallahu wa sallamu alaihi ya ce man nabahu shay'un fi salati falyusabbih. Da haka in limami ya kuskure a cikin sallah ko ya samu qabli ko ba'di, sai a mai tasbihi billati hiya ahsan, sai a dawo da shi akan abin da yake daidai. Haka baya halatta mamu ya dinga dakawa limami tsawa, ya dinga mai ihu ko ya kawo rudu. Akwai yan kawo rudu a masallaci, wai shi ya tsani limamin unguwarsu ko ya tsani limamin masallacin su, baya san limamin da haka jira yake a samu wata gaba kawai su tada hayaniya a masallaci. Baka bashi ci, baka bashi sha. Mafi yawan limamanmu ko taimaka musu ba a yi, wallahi kawai suna jan sallar ne dan Allah. Ba a san halin da suke ci ba, limami ya ci bai ci ba, limami yana da shi ba shi da shi, limami wannan hali yake ciki, babu wanda ya sani sai shi limamin da yake yin sallah. Amma kai kana baya baka biyan sa, baka bashi ko sisi, amma kana jin haushin sa, kana samu kana Allah Allah wata ran ya samu wata zamiya, ya samu wani kuskure, a ce ai limamin nan dama wallahi tara shi nake sai ne maganin sa. Duk wannan ba daidai ba ne ba. Bayan Allah, idan mun lazamci waɗannan haƙoƙi muka tsaya a kansu, limami ya kare haƙƙinsa, mamu suka kare haƙƙinsu, za a samu nutsuwa a masallatanmu, za a zauna lafiya. Ƙarami zai girmama babba, babba zai girmama ƙarami, kuma ya zamo an samu nutsuwa a cikin masallatanmu. Ubangiji subhanahu wataala ya samu dace. Abin da za mu rufe da shi yau ita ce ranar demokuraɗiyya. Yau shine ake cewa ranar demokuraɗiyya. To abin tambaya a nan wanda ya kamata kowa ya tambayi kansa shine, me muka mora a wannan demokuraɗiyya? Abu dai na farko, mu ba addinin mu bace, an ƙaƙaba mana ita ne da ƙarfin tsiya, babu yadda za mu. In kun ga muna cewa a zaɓi wancan, kada a zaɓi wancan, a yi kaza, ko wannan ya kamata mu zaɓa ko ba wannan ya kamata, wallahi muna yi ne ba don muna son demokuraɗiyyar ba, don ta riga ta zame mana dole, ba mu da wani zaɓi. Da haka sai muke ɗaukan baƙi-baƙi akan baƙi ƙirin. Amma da ma ba addinin mu bace, bal a aƙidan mu ma duk wani tsari da aka kawo wanda ya saba wa tsarin Ubangiji, to wallahi wannan tsarin tsarin kafirci ne. Amma an riga an lazumta mana, ba mu da wani tsari wanda dole musulmi ba mu da wani zaɓi da za mu iya sai dai mu bi. Naka dama can kafirci ne. To sannan kuma a duniyance wannan amfani ne wannan demokuraɗiyyar da ta kawo mana har da za mu munna da shi? Me muka samu? Na tabbatar da cewa wanda ke nan zai ce lokacin Abacha ya fi na Abdulsalamu daɗi, lokacin Abdulsalamu ya fi na Obasanjo daɗi, lokacin Yar'Adua haka dai.
Ɗabaƙan an ɗabaq. Lokacin Obasanjo zaka ce na Abdulsalam ya fi daɗi, yar lokacin Jonathan ka ce Obasanjo ya fi daɗi, har magangaro lokacin Buhari na Jonathan ya fi daɗi. Yanzu nan ga mu asfalar safilina, ba tsaro, ba abinci, ba sutura, ba kwanciyar hankali, ba makaranta. Haka kawai satin nan, ranar shekaran jiya, aka yi ta guje-guje a Kaduna Road da sauran gurare, wai cewa mutanen sun shigo masu ɗaukar yara a makarantu. Yara suka dinga gudu a makarantu. Muna rayuwa a cikin firgici, muna rayuwa a cikin tsoro, da manyanmu da kai har ma wanda suka sha roman demokuraɗiyyar suka kwashe tattalin arzikin ƙasa, su ma ba sa jin daɗin ƙasar. Ka tara kuɗi da ka ɓuya Abuja, an ka tafi ƙauyen ku wani dalili ya sa a kama ka a hanya a sace ka. Manyan muke magana, wanda da su aka tare aka kwashe abin duniyar, wanda ma ya sha roman demokuraɗiyya ya daskare, roman da ya ɗiba ya ɓoye a gida ya daskare, baya shawuwa. To balle mu kuma sauran talakawa. Da haka wannan demokuraɗiyyar, wallahi muna roƙon Allah ya ɗauke mana ita, domin mun rasa lahiran mu saboda ita, dan a lahira ba za ta yi mana amfani ba, dama Allah baya santa. Mu musulmi, abin da Allah ya kawo mana shine shari'a da Alqur'ani, shari'a da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da tsangantaccen tsari da ya shekara 1440, tsari na siyasa, tsari na rayuwa, tsari na zamantakewa, wanda duk addinin musulunci ya zo mana da shi. Tsarin shugabanci aka fi ƙarfin mu, aka yaƙe mu, aka bautar da mu, aka danna mana ita, na aka ba ta da amfani ga addinin mu. Na aka ita da demokuraɗiyya dama ba a maganar rabo a lahira. A duniya ne ake tunanin mai yiwuwa a ɗan samu wani abu, to an samu. To Allah ka kawo mana ƙarshen demokuraɗiyya, Allah ka nuna mana ƙarshen demokuraɗiyya, Allah ka ba mu ikon komawa zuwa ga tsarin da ka zaɓar mana, ka yadda da shi, muka yadda da shi, muke sa ran aminci a ciki, muke sa ran samun alkhairi a ciki, muke sa ran samun arziki a ciki, muke sa ran samun nutsuwa a ciki. Tsarin ka na addinin ka, tsari na addinin musulunci. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.